Idan wayan tana kulle, za ka ganta ta yi kama da wannan ko kuma wannan ko kuma wannan, amma to idan aka buɗe ta, za ka ganta gaba ɗaya waya ce mai full screen. Kada ku manta kuna tare da Taki Abba cikin wannan channel ɗin. Da Allah duk wanda bai danna mana subscribe ba ya danna. Ci gaba da bidiyon. Wannan waya da kuke kallo shine ake kira Galaxy Z Flip. An gabatar da Galaxy Z Flip 14 ga watan biyu shekarar nan da muke ciki da 2020. So wannan waya da kuke kallo tana ɗauke da wayansu abubuwa a irin wayansu ma ba mu taɓa gani a cikin waya ba, irin su waya kaga screen a naɗe a buɗe ta. So wannan waya tana ɗauke da, ana kiranta, ko in ce baran ce sa ta a sirin jerin abun da ake kira fold ba, don Samsung ba su sa ta a jerin line waya da suke na mai naɗewa foldable phone ba. So a shekarar da ta gabata 2019 a kusan ƙarshe, Samsung sun gabatar da wata waya da ake kira Samsung Galaxy Fold. So daga baya Galaxy Fold aka zo wayar bata samu karbuwa sosai ba. So a cikin wannan shekara sai Samsung suka yi kirkiro wannan waya da ake kira Galaxy Z Flip. Shi wannan Galaxy Z Flip akwai abubuwa da ban mamaki a game da wayan. So shi Galaxy Fold da Samsung suka yi a farkon da fari, so waya ce da ake buɗe ta a kulle kamar takarda. Sannan idan aka buɗe da in ka buɗe za ta dawo screen ne babba, za ka yi aiki da ita kamar tablet. Sannan kuma idan ka kulle wayar za ka yi aiki da screen ɗin ta gaba ya zama kamar waya guda ɗaya, ƙaramin waya. So Samsung kuma sai suka fitar da wannan waya da muke kallo Z Flip a matsayin baran da ya ce kiran shi ko wata alternative aka fitar ba, so amma ban sani ba. So wannan waya da kuke kallo tana ɗauke da, tana zuwa ne da RAM su 8 gig, sorry, sannan tana zuwa ne da kuma abun na storage mai 256 gig phone memory wayan kenan. So SIM ƙwaya ɗaya ne a jikinta, sannan kuma babu gurin saka wani memory card, so dole ka yi aiki da iyakacin storage da yake wayan. Sannan kuma tana batir nata bai da yawa gaskiya, baya wuce 3500 mAh. Sannan kuma wayar da kuke kallo ana buɗe ta a kulle kamar dai wayoyin da muke gani da a Nokia, Motorola da sauransu. Shine ake kira wanda muke kiransu open and close. So a gaban waya akwai kyamara guda ɗaya, a punch camera wata a cycle a gaban wayan. Sannan kuma a bayan waya akwai kyamara guda biyu da abin da ake kira da toci LED light. Sannan kuma akwai ƙaramin screen gurin da zaka na kallon miss call ko call na shigan wayanka da sauran abubuwa. Zaka iya aiki da shi ma ka ɗauki hoto. Zaka iya aiki da kyamara bayan ka yi selfie ka ga yanda zai zaka kasance a hoton in kana ɗauka da shi wannan ƙaramin screen da kuke kallo a gaban. So wannan ya features ɗin da ya baka dama zaka ɗauki hoto da kyamara ka na gaba, zaka samu quality hoto na kyamarar baya. Asali kowane waya zaka samu kyamarar baya ta fi na gaba quality. So amma wannan waya zai baka dama ka yi selfie da kyamarar ka na baya. So kaga kenan kana da selfie mai kyau, za ta yi kyau, za ta fi na gaban kyau. So wannan waya zan iya ce zaka ba ta da nauyi, daga ganin ta kasan ba ta da nauyi, sannan kuma ba za ta cika ma aljihu ba. Za ka naɗe ta karama, za ka sa ta a cikin aljihunka. So sannan kuma za ka iya naɗe wayar ka ajiye ta kamar in ce kwamfuta. Idan ka buɗe kwamfuta za ka iya zai zauna a yi kasan haka, sannan a saye kamar ka ajiye kwamfuta haka. So haka wayan ma za ka iya ajiye ta kamar ka ajiye laptop haka. Abun da yake kasa daban, abun da yake sama daban. Abun da za ka kalla a screen ɗin da yake saye da wanda yake kwance akan tebur daban. Za ka iya za ka yi akwai abun da ake kira multitasking. Za ka iya yi kana video call a sama, sannan kuma a kasa kana yin WhatsApp naka. Duka zai ɗauka. Zai baka dama kowane application a wannan waya za ka iya yin abun da ake kira multitasking da shi. Ba a kasan wasu wayoyi za su ce maka ba za ka yi multitasking da kowane application ba. Akwai applications da ba sa yin multitasking. To amma wannan waya zai baka dama kowane application za ka yi multitasking da shi, baka da matsala. Sannan kuma wannan waya tana da abun da ake kira wireless charging. Sannan don wayoyi zamani da suke fita yanzu daga kamfanin Samsung da wayansu iPhone da wasu manyan kamfanoni suna yin abun da ake kira wireless charging. Baka buƙatar kullum wayanka sai ka sa ta a caja da igiya ko wani abu makamancin haka. Kawai za ka saya abun da shi wireless charger ɗin, kawai daga ka zo sai ka ɗauki wayanka kawai ka ɗora a kai. Za ta yi caji da kanta, kawai daga ta cika za ka ɗaga wayarka ne a kai, shi kenan. To wannan waya ita ma tana Supporting wannan abu na wireless charging. Sannan abun da na san kuke jira ku ji a nan shine kuɗin wannan waya. So kuɗin wannan waya a kuɗin Najeriya naira ya kama kusan 500,000. Sannan kuma a kuɗin a dola yana kamawa ne akan dala 1,380. So yanayin hawan dolan haka yanayin yadda zai yi tsada a nan Najeriya.